Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yin farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗaura sabon shirye-shiryen mu. To fa, fitacciyar jaruma wacce aka yi san musanjar ita a shahararren fim ɗin mai suna Kwana 90 ta yi nadama akan abin da ya faru da ita kwanakin baya. Jarumar ta ƙara da cewa a kwanakin baya ne dai wasu hotuna suka ɓullo da ita, suka ɓullo wanda ta yi shiga banza, wanda ana ganin tsaraicin jikinta. Sai dai kashi jarumar ta ji masoyanta sun fara gujere mata sakamakon jarumar ta fito ta ce ita yanzu tabbas ta daina wannan shige-shige na banza da na wofi. Ta ƙara da cewa yanzu za ta dawo shigarta kamar yacce addinin Musulunci ya tsara. Jarumar dai wacce ta daɗe tana taka shirin fina-finan Kwana 90, Salma ta cikin shirin Kwana 90, ta yi nadama akan abin da ya faru, kuma ta ƙara da cewa tabbas yanzu ba da bace ba, za ta shirya, za ta dawo yacce take kamar yacce take da. Kuma tana fatan mutane za su yafe mata, kuma tana roƙon Ubangiji Allah ya yafe mata kurakuranta wanda ta yi na baya da wanda ba ta sani ba da wanda ta sani. Tana fatan kuma insha Allahu Allah zai gyara ta, ta dawo kan gaba akan abin da zai sa ta a gaba. Jarumar ta ƙara da cewa ita yanzu abin da yake gabanta sana'arta, ba iskanci ba. Kuma tana ƙoƙarin cewa insha Allahu masoyanta ba su ƙara samunta da wani laifi wanda ya danganci irin wannan ba, sai dai wanda ba a sani ba ko kuma wanda zuciya ta raya, wanda ba tare da zuciya ta so abin da ake yi ba. Ta ƙara da cewa yanzu insha Allahu za ta taka rawa kamar yacce tsohuwar jarumar Kwana 90 Salma take takawa, kuma tana roƙon Allah, Allah zai sa ita ma ta yi ƙoƙari fiye da yacce wannan jarumar ta yi. Sakamakon ta ji mutane suna cewa wancan jarumar ta cikin shirin Kwana 90 ta fi burge su. Ta ƙara da cewa yanzu insha Allah komai zai saisaita. Idan yana farko zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.